الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستنصره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، والصلاة والسلام عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. نعم.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك
الله نصرا عزيزا. Wannan ita ce Suratul Fatahi. An ambace ta da wannan sura, sura ta Fatahi, wato sura ta buɗi, saboda farkonta ya fara da inna fatahana laka fatahan mubina. Idan ce alfatahu, ana nufin kalmar dai fatahu shine buɗewa abin da aka kulle ko aka rufe. Amma idan ana maganar yaƙi ne aka ce alfatahu, to ana nufin cin gari, wato yin galaba. Idan an ce an buɗe gari, to an cinye shi kenan da yaƙi. To Allah Ta'ala yana cewa fatahana laka fatahan mubina, mun yi maka buɗi kuma buɗin bayyananne, wato shine buɗin Maka a faɗar mafi yawa daga malamai. Waɗansu kuma suna ce buɗi na Sulhul Hudaybiyya, Bai'atul Ridwan. An kira shi da fatahu saboda shi ne ya shimfiɗa hanya wacce har aka kai ga buɗewa makaɗin cikin sauƙi. Idan muka dubi surar da ta gabata, Suratul Qitali, za mu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo hukunce-hukunce na yaƙi. Fa'iza laqitumul ladina kafaru fadaribar riqab. Da kun gamu da kafirai kawai sai saran wuya kawai, sai sara, sai afka musu. Ita kuma wannan sai ta fara da idan ana yaƙi mai ake nema? A samu a ci galaba. To inna fatahana laka fatahan mubina. To sai ita wannan sai ta ƙarasa ta, to shikenan ma an yi galaba. Zai nuna maka surorin a jere suke, wannan sura tana bin wannan, ba wai ko incident ba ne ko tilka'iyan, a haka Allah Ta'ala ya tsara da saninsa, tauƙifiyun ne. Saboda haka da za ka ɗauke bismillar ba za a ga wani bambanci tsakanin wannan sura da waccan ba. Maganar yaƙi ake yi kuma gashi an yi nasara. Dama abin da ake nema kenan a yaƙi. Kuma za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama an umarce shi da ya nemi gafara kuma ya nema mumine gafara. Sai kasance a wannan aya ko a farkon wannan sura sai Allah Ta'ala ya ambaci cewa liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika. Wannan istighfari da kai, Allah Ta'ala ya amsa kuma ya kankare duk zunubanka wanda za ka yi nan gaba da wanda ma ba kai ba. An sani dai annabawa dukkaninsu, ba ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba, dukkaninsu ma'asumai ne, ba sa yin zunubi ko babba ko ƙarami, ba sa yi, ba za su iya yi ba. Gaɓoɓinsu ba za su iya yi ba, ƙwaƙwalwarsu ba za ta iya yi ba, ba a halicce ta akan haka ba. Su ma'asumai ne, su kuma waliyai mahafuzai ne. Su wa'annan an halicce tun asali akan ba za su yi saƙo ba, su kuma an kiyaye su daga barin yin saɓon.
Kuma sannan an ce ya nema wa muminai gafara har yanzu. Walil muminina wal muminat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathawakum. To sai su ma muminan Allah ta'ala su ma sai ya ambata cewa ya gafarta musu a wannan sura ɗin. Saboda haka abin a tafe yake, kuma sura ce ta Madina. Surar Madina dama tunda ba maganar aƙida ake ba, ana yin maganar tunda an kafa daula, to kuma yadda za a tafiyar, yadda za a gyara hulɗar jama'a, yadda kuma za a yi gwagwarmaya da munafukai da kafirai. Aikin surori kenan irin na Madina. To ita ma wannan surar haka take, tana da ayoyi a Warsh 29, a wayanda suka fara da 20 20 dai ita ce kamar ta ƙarshe 29, ta farko suratul Mujadala 21. To amma babban dai maudu'i na surar shine wannan sulhu na Hudaybiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wa sahabbansa cewa ya yi mafarki, Allah ya nuna masa la tadkhulunna al-masjidil harama, lallai za ku shiga masallaci mai alfarma, masallacin Maka, ku yi ɗawafi, ku yi umra, ku zo ku yi aski ko kuma saisaye, insha Allah aminina, amintattu ba tare da wani yaƙi ko wani ya hana ku ba. Muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Abin da ya faɗa kenan. To amma da ya gaya wa sahabbai haka sai aka daɗe ba su ga komai ba. Shine suke tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya muka ga shiru? To shine din a can baya in ba a manta ba a suratul Ahqafi ce ma adari ma yuf'alu bi wala bikum, ni dai haka aka gaya mini, daga nan kuma ban san me zai faru, hakan Allah zai zartar da haka, amma dai tun da ya faɗa ni ba na shakka zai zartar, amma kuma komai da komai mun fawwala masa, ba ni ne zan ce din ba. To saboda wannan da ya mafarkin da ya shi ne dai sai ya tsiri tafiyar, ya ce to shikenan a shirya. Aka sa ranar tafiya a farkon watan Zulƙida ne, watan jibi kenan, bayan watan Shawwal sai na Zulƙida, farkon watan Zulƙida, wanda duk gaba ɗaya wannan tsawon watan a wannan tafiya ta wannan sulhun aka yi. Sadaka jama'a suka haɗu, sahabbai su 400,000, wani sun ce su 500,000, amma dai maganar da ta fi dai ƙarfi aka fi yawa akan ta shine su 400,000, saboda sauran Larabawa irin na ƙauye da sauran duk wato noƙewa suka yi, suna ganin cewa idan an je ba za a dawo ba, sun ji tsoron Ƙureshawa, saboda haka suka ɓuya, sai waɗannan aka samu 400,000. To su ɗin ne suka fito suka tafi. To shine har aka samu wannan guri wanda ake cewa Hudaybiya, a inda suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a lokacin da aka samu labari cewa an kashe Sayyidina Usman, wato jita-jita ce ta yaɗu. Wa kisa ce dai doguwa, mai yiwuwa za mu zo kanta, amma dai mu gane ji cewar akwai an fito yanzu, kuma sannan an tafi, za a tafi Maka ɗin, amma da niyya kawai ta umra, ba ta zancen yaƙi ba. A'a, kuma ba waɗansu makamai manya-manya illa makami irin na matafiyi kawai. Illa ɗan sanda ne Da takwabi, shi ma takwabin a cikin gidansa, shi kenan kawai, ba da niyyar yaƙi ba. Aka tura wasu Ƙureshawa, dama akwai abin ɗan leƙen asiri wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura ya ga su kuma Ƙureshawa, shin sun ji labarin wannan tafiya ko kuwa sun ji labarin taho wannan? Shi ɗan aiken ya je ya dawo, ya ce, "Ya Rasulallah, ai sun ji labari ƙwarai, kuma ma sun fito gaba ɗayansu da matansu da mazansu da 'ya'yansu da dabbobinsu. Sun taho da dabbobi kamar wato shanu, raƙuma masu nono sosai, wanda kawai za a riƙa tatsa ana sha. Da gani cewa kasan cewa ba tahowa ce ta a koma gobe ko ji ta tahowa ce an zo sai abin da hali yayi, in ta kai shekara za a yi." Sun fito da wannan niyyar da guzurinsu da komai da makamansu. Shine aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan, wanda wannan din ya saka su sahabbai kamar cin ya ruwa. Su ba da wani abu suka zo ba, ba da fada suka zo ba. Aka je a koma aka gaya musu, aka naɗa delegate a gaya wa Ƙuresha, mu fa ba faɗa muku zo, mu zuwa kawai a zo a yi ɗawafi a koma, shikenan, ziyara muka zo. Suka ƙi yadda, suka ce ba wanda zai shiga Maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ta aikawa dai, magana labarin yana da tsaho sosai da sosai. To suka ce su dai ba su yadda ba. To wa za a samu wanda ko zai iya rarrashin su? Don su ba wai su kaɗe Ƙureshawan ba ne, har akwai sojojin haya wayanda suka ɗebo na ƙabilu iri-iri suka haɗa da su. Sai baba ta gani, babu yadda za a yi su yadda akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabansa su zo su shiga. To aka ce to a tura sai na Abubakar matsayinsa. Sai ce a'a, ai ina zuwa dama shikenan sun ga nama kenan, saboda ban raga musu ba, na ɓata musu abubuwan da na yi Maka da na yi musulunci ya ɓata musu, ba wanda suka fi jin haushi irina. Ga shawara, a tura sai na Usman, shi wannan yana da dangi waɗanda za su kare shi, ba za su yadda a taɓa shi ba, kuma ba wani abu da ya musu na bakanta musu. Kai to shi kenan. To shi ne aka tura sai na Usman. To kuma sai labari da shi da mutane kamar guda 10, shine mutane sai abu ya yaɗu akan cewa dai an kashe sai na Usman, labari ya zo. To shine kuma din aka zo aka ce za a yi mubaya'a akan za su kare kowanne. Ya zo akan cewa Sinan bin Abi Sinan shine wanda ya fara yin, ya Rasulullah, aka kan me za mu yi ma mubaya'an nan? Sai ce akan abin da kuka ce, to za mu yi bayan akan abin da yake, ni zan ma mu baya akan abin da yake ranka. Shi ce me are na ce eh, za mu maka mu baya akan ranmu ga baki ɗaya, ko dai ya kasance mu kare ka har sai kai nasara, ko kuma mu yi shahada. Shigen kowa ya zo ya yi mu baya da irin wannan kalamin da Sunan bin Abi Sunan ya yi. Na yi mu baya kamar irin yadda Sunan bin Abi Sunan ya faɗa, ni ma na yi baya, ni ma haka, ni ma haka, haka suka yi. To shine ake an yi wannan mubaya'a ne a kusa da makaɗin ne, Hudaybiya. Wata rijiya ce ake kiranta da wannan suna Hudaybiya, a ƙarƙashin wata itaciya Sumra. Sumra ɗin nan dangi ne na irin itatuwan nan masu ƙaya, irin su farar ƙaya, irin su dushe, irin su gawo, irin su aduwa, irin su gabaruwa. Duk ɗaya ne, sai dai kawai ita wato yanayin yin inuwata yadda ka san lema a sahara za a ganta. Waɗannan ɗin ne ƙaya, za ka irin ƙaya ce irin ta farar ƙaya, ‘'ya'yanta irin na gawo ɗin ne, amma kuma ita Inuwarta ta yi kaman, wato kaman lema, kaman umbrella, wato tana da inuwa sosai. To ita ce wannan a ƙarƙashinta shine tahta shajara. To shine a ƙarƙashin wannan bishiyar shi ya zo ya same shi. To shi kenan, daga nan kuma su Ƙurayshawan da suka ji an yi wannan mubaya'a ta cewa ko a mutu ko a yi galaba, to sai wannan abin ya ba su tsoro. Shine suka turo wani mai suna Sahal. Da ganinsa Annabi ya ce, to tun da suka turo wannan, to tun da haka sun turo wannan, sulhu suke so. Kuma sannan ya yi fa'alu, abin ya zo sauƙi, Sahal sunansa. To saboda haka abin ya zo da sauƙi tun da sunansa Sahal. Kullum Annabi sallallahu alaihi yakan yi fa'al. Idan mai suna mai kyakkyawar ma'ana ya zo gurinsa, to yana fatan lalle akwai alheri. Idan mai mummuna kuma ya zo, to wannan to ba alheri. Ko aike zai, sai ya ji sunanka tukunna. In ya ji sunanka akwai albarka, ya aike ka. In ya ji babu, shi kenan. Shi yasa ya ta cancanza mutane irin wannan sunan. Duk wanda ji sunansa babu kanshi kanshin wani alheri, to sai ya canza masa. To saboda haka ya zo ya dai babbaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama haƙuri, abubuwan da ya faru wa'yansu wawaye ne, ba wa'yansu, don saboda sun riƙe waɗansu da Annabi ya tura suka kama su. Kuma a wannan lokacin sai na Usman da shi da mutanen suna can. So shi ne suka ce a ba su mutanensu, su kuma za su ba da na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ce a sai kun kawo mana namu tukunna. Shi ne suka je suka kawo sai na Usman, wanda lokacin da ake yin mubaya'a sai na Usman baya nan, an ce ya mutu. Amma kuma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to, bayan duk mutane sun zo sun saka hannunsu akan hannunsa su neman mubaya'a, shi kuma ya ɗauko hannunsa ɗaya ce shi kuma wannan kuma na Usman ne da baya nan. To sai Usman ɗin, wato duk girmansa da kuma samun albarkarsa sai tafi wanda ma yake nan, don ku saboda Annabi ne da kansa shi ne ya yi masa wani, kamar ya za mu zo mu gani a ayar da ta bayyana wannan kuru-kuru. Amma kuma da sai na Usman ya dawo kuma har ya sake yin mubaya'ar shi ma da kansa, mubaya'a biyu kenan yi. To shi ne aka a dai ƙarshe dai aka yi wannan sulhu. Lokacin da shi Sahal ɗin ya ce to shi kenan a rubuta takarda, sai manzo sallallahu alaihi ya saka sai na Ali ya rubuta bismillahir rahmanir rahim. Sai Sahal ce a mu ba mu san wannan ba, mu mu san ar-rahman rahim ba, mu wanda muka sani bismikallahumma, da shi ake fara, da sunanka ya Allah, to da wannan ake fara rubutu. Sai ce to shi kenan, kuma ka ce wannan shine abin da Muhammad Rasulullah da kuma Sahal. Ce a'a, ai da na yadda Rasulullah ne, ai da ba zan yake shi ba. Sai ka saka sunansa da sunan mahaifinsa Muhammad bin Abdullah, aka rubuta. To dole sai an soke wannan din. So shine shi sai na ce shi ku har abada ba zai soke sunan Annabi ba, har abada. To anan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nuna min daidai gurin, ce daidai nan ne, shine Annabi ya soke. An ce wannan shine farkon rubutu da Annabi ya taɓa yi, sokewar wannan. Shi ya ce ba zai soke ba, saboda ya soke da kansa. To shi kenan aka yi wannan sulhun cewa shi kenan yanzu za a koma, yanzu idan suka zo za su yi ɗawafin nan, ai sai ɗawa kamar a yaɗa akan sun fi ƙarfin Ƙureshawa ɗin ne. To amma ku koma, in kuka koma yanzu an san kamar wato abu bai yi ba, ba ku iya ba, kamar mun hana ku kenan. Amma baɗi sai ku dawo, idan kun zo mu kuma duk mutanen Makka duk su fice daga Maka kwana 3, ku yi abin da za ku yi, ku yi ɗawafinku, ku yi ziyararku.
Ku koma, in kun koma, mu kuma duk mutanen Makka kuma su dawo gari. Shikenan, an ɗauka cewa da izinin mu kuka zo. Kuma daga yanzu har shekara 10 ba wanda zai yaƙi kowa, ba yaƙi tsakanin musulmi da kafirai. Kuma duk wanda ya kasance musulmi ne daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi Maka, to wannan ya je kenan. Duk wanda ya kasance mutum Maka ne ya zo wajen Annabi sallallahu ya zo Madina, to wannan kuma sai a mayar shi. Duk wanda ya zo daga Maka ya taho wajen Annabi, to wannan ai musulmi ne. Sai Annabi ya da ya koma din. Ai kaga in ya koma zai ci gaba da ayyukan musulunci, zai ci gaba da dawafi, zai ci gaba da sa'ayi, zai ci gaba da addu'o'i. To haka aka yi wannan, ba za a yaƙi ba har shekara 10. To saboda za mu ga irin fa'idojin da aka samu da tsakanin musulmi da kafirai ba ga miciji, kowa yana jin tsoron kowa. Su kafiran su kan ba su san ma ainihin saƙon nan ma shi wanne iri ne, kawai dai ji suke ana faɗa, wani ya fahimta wani bai fahimta ba. Amma da suka zo yanzu ba yaƙi, shi kenan kawai za a cuɗanya, a yi ciniki tare, a zauna guri tare, a ci abinci tare. To sai suka fahimci musulunci, kuma sai suka yi ta shiga musulunci. Amma a cikin sahabai akwai waɗanda ba sa so, cewa ta za a ce suna mushrikai, muna musulmi, muna da Allah, muna da Qur'ani, muna da Annabi, shi wai za mu miƙa wuya. Sai Annabi sallallahu alaihi ce a'a, ku bari haka din alheri ne. Ka ce da mu fa za a je za a shiga Maka cikin kwanciyar hankali, a yi aski bayan an yi umara da komai. To kuma yanzu a ce kuma mu taho mu koma. Ce to ai ban ce da ku lokaci kaza ba, ai ban faɗi lokaci ba. To haka dai kissa ta tafi, wanda a cikin surar gaba ɗaya tana yin bayani ne a game da wannan sulhun Hudaybiya. Amma ita surar ba a saukar da ita ba ai sai bayan da aka gama wannan sulhu za a koma gida. Bayan za a koma gida, to shine wajen ƙarshen watan na Zulƙida, to a sannan ne aka saukar da ita wannan aya tsakanin Maka da Madina. An kira ta ne madaniya, ko da yake ba a Madina aka saukar ta ba. Madaniya sura ta Madina kenan, to amma ba a Madina aka saukar ta ba, saboda ƙa'ida ita ce duk wata sura da aka saukar kafin hijira, an saukar da ita a Maka ne ko a Madina ko a wani guri, makiya ce kawai. Duk wata sura da aka saukar bayan an yi hijira an koma Madina, to duk a inda aka saukar da wannan sura, ko a Maka ne ko a Madina, madaniya sunanta. Wannan ita ce ka'ida. Saboda haka manzo sallallahu alaihi wasallama idan wahayi zai sauka, akan ga alama, wato wani irin hali ya shiga, wani hali na damuwa, hali na wahala, ila da gumi da sauran abubuwa da mutum yakan shiga, kamar ya ɗauki wani kaya ko kamar yana tare da wata cuta ko wani abu. To kuma falama suriya, lokacin kuma da abin ya bushe ya dawo hayyacinsa, shine ya an saukar min da sura wacce na fi santa fiye da humrin ni'ami, ko kuma fiye da dukkan abin da yake duniya, ko fiye da duniya da abin da ke cikinta. Ita ce suratul Fatah, shine ya karanta mu tun daga farko har zuwa ƙarshe. To wannan ita ce suratul Fatah din. Da akwai abubuwa da suka yi ta fafi. Akwai da farko suka shiga cikin wahalar ruwa, ba ruwan ma da za a yi alwala. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana yin alwala, shine aka gaya mar wannan. To wannan salkar da yake alwala da ita, irin butan nan ta fata, to shine ya sa hannunsa a ciki, shikenan ruwan ya yi ta bulbulwa ta yan yatsotsinsa.
Mutane suka zo suka yi ta ɗiba, aka yi ta cika salkoki, aka baiwa dabbobi suka sha, mutane suka shiga suka sha, aka kuma ciccika mazubai. Har shi Barra bin Azib yana cewa wallahi da mun kai mu 100,000 ruwan nan da haka zai ishe mu, amma su 400,000 nan sai da ruwan ya ishe su, kuma yana nan kamar yadda yake. Za mu ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama da ruwan bai zo ba kawai haka kawai a ga yana zubowa daga sama ko wani abu, don saboda ladabi da hararar Allah subhanahu wata'ala, kar ya riƙa yin abu shi ma kamar kun fa yakunu irin na Allah, to sai yake sayawa, ba zai ba sai idan akwai wani abu da zai dogara da shi. To sai ya dogara da wannan guntun ruwa da yake da shi, da wannan salka, kuma da hannunsa ya saka, shine sai ake ganin ruwan yana zuwa. To ruwan zai iya zuwa ko da ba wa'annan. To amma mutane sai su kai shi wani matsayi, suka ce kamar shi ma ya zama kamar Allah kenan. Duk wannan ne kamar ne ladabi ne. An sake samun wannan tunda yake ba wai komawa aka gida ba, aka sake samun irin wannan karanci na ruwa din. Shi ma din haka yayi, ruwan yayi ta bubbugowa daga hannunsa, shi ma aka sha, aka wadata, aka sake ajiyewa, kuma aka ji yunwa. Duk da irin duk a tafiyan ne fa, ce kowa ya dan kawo dan abin da yake da shi na kayan abinci, da wani ya kawo yar ƙwayar shagir haka nan ko ba ta fi guda 10 ba, abu da ya kare, wani ya kawo dan kanzan burodi kubus, wani yar gurasa, aka atatta aka tara a wani katon mayafi. Shine Annabi ya sa hannunsa, shine yake a shikenan a zo a yi ta ɗiban abinci. Shine aka zo kowa ya zo ya kwasa, kowa ya zo ya kwasa, aka yi ta ɗiba har sai da aka wadata aka ci abu koshi, amma kuma yi abincin yana nan kamar yadda yake. Duk a tafiyan ne aka samu wani. Shine Allah subhanahu wata'ala shi ma yake alfahari da wannan abubuwan da ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da muminai a cikin wannan sura. Inna fatahana laka fatahan mubina, haƙiƙa mun yi maka buɗe, fatahan mun yi maka buɗe, ai mun sa ka yi galaba da Makka, fatahan mubinan, buɗi wanda ya kasance mabayyani. Dan lokacin da ya je maka ya shiga, babu zanji, ba wani wanda mutum ɗaya bai tare shi ko ya faɗi wata mummunar kalma ba, gaba ɗaya aka bi, duk suka bi gaba ɗaya. Ne fatahan mubina. An ce wannan shine buɗin Makka. To amma Allah subhanahu wata'ala ya ba da labarin ne kaman an yi fi'il madi, inna fatahana, ai tuni mun buɗe maka, alhalin kuma lokacin fa bai zo ba. To shi Allah subhanahu wata'ala abin da ya ce zai yi, ai daman ya riga ya yi shi. Idan abin da yake mustaqbal ya ce zai yi, to ko bai yin ba ya yi, don ku zai yin. Saboda Allah ta'ala tuni ya buɗe wa Annabi sallallahu alaihi wasallam makaɗin. Mun faɗa dama dai a kwanaki muna yin bayani kaman tef ne, komai an gama shi, illa kawai daidai inda ake so a ji ko a gani, to daidai nan za a yi, ko a yi gaba da shi ko a yi baya da shi. Amma komai Allah subhanahu wata'ala ya yi, komai ya yi. Tashin kiyama an gama, duk hisafi an yi shi, amma ba za ka gani ba don ba a zo gurin ba. Shi ya sa Allah ta'ala ya ce inna ma qauluna li shay'in idza arada an naqula lahu kun fayakun. Suratul Nahli. Mu umarninmu yadda sha'aninmu yake ga abu, idan muna so ya zama shi wannan abin, ma'ana idan muna so ya fito fili, an naqula lahu, sai mu ce da shi, lamiri ne fa ko Mu ce da shi. Kaga idan da babu shi, ai ba za a yi magana da shi ba. To daga sai Allah sai yi magana da wannan abun, sai mu ce da shi kun, zama, ma'ana fito a ganka. Fayakun, kawai sai ya fito, dama yana nan. To haka, amma ba wai a sannan zai halicce shi ba, dama yana nan, kawai mu ne ba mu gan shi ba. Kamar tef ne kawai, magana ce an yi ta. Kawai abin da za ka yi kawai ka dawo da shi daidai ka kunna, dama tana nan magana, sai a ji ta. To duk abubuwan da Allah ta'ala ya ce ya yi ko zai yi, ya ba da labari zai yi, ko a duniya ko a lahira, haka suke, an riga an kammala su. Sai dai lokacin ne bai zo ba, wani kuma lokacin ya wuce. To saboda haka a nan ma ya ce ya buɗe wa Annabi sallallahu alaihi wasallam makaɗin, ko ya buɗe masa wannan nasarori da wannan sulhu da aka yi na Hudaybiya. Don ku saboda kafin shekara ɗin waɗanda suka musulunta sun ninka waɗanda suka musulunta tun farkon musuluncin. Kuma shi ma wannan buɗi ne. Da ya gafira laka ma taqaddama min zambika, ya gafiru laka. Wannan liɗin ba wai saboda an buɗe man ne za a gafarta masa ba, a'a. Allah subhanahu wataala kuma har yanzu wata ni'imar ya gafarta maka zunubanka na gaba da baya. Saboda idan Allah ta ce zai yi, ai yayi, kamar yadda muka faɗa. Liya gafira laka, dan ya gafarta maka, to ai ya gafarta. Duk wani fi'ili wanda za a samu cewa na future ne, na mustaqabili ne, to wannan a gurin Allah an yi shi, ko dai mari ne ko kuma present ne. Wai timma ni'imatahu alaika, kuma ya cika ni'imarsa gare ka, ya tabbatar maka, ya ƙara tabbatar maka akan wannan annabtaka, akan wannan risala, kuma al'umma ta shirya da kai, mutane su shirya da kai, kuma ya ƙara kusantar da kai zuwa gare shi. Wa ya hadiye ka siraɗan mustaƙima, kuma sannan ya shiryar da kai tafarki wanda ya kasance madaidaici, ka ci gaba da tabbata akan tafarki madaidaici, ya ci gaba da cika maka ni'imomi. Saboda haka za a samu cewa Allah ta'ala ya yi wa annabi wa'annan abubuwa muhimmai, wannan buɗi na Makka da wannan sulhu da aka samu aka yi da Ƙureshawa na Hudaybiya, da kuma ƙara samun biyayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi daga wajen sahabbansa a inda suka yi mubaya'a za su kare shi ko ransu ko kuma su kare shi har sai ya galaba. Wayan suraka, kuma sannan ga tun daga wani lokacin duk abin da zai gabatar babu yadda za a samu kuskure. A koda shi yana kan siraɗin mustaqim, wa innaka latahdi ila siraɗin mustaqim. Wa yansuraka Allah nasaran aziza, kuma Allah ya zo ya taimake ka irin taimako da zai maka akan kafirai, irin taimako da zai maka akan budewa galaba da garuruwa. Wato irin taimako ne, irin galaba ce wacce ba za a ƙara yin kai kuma galaba da kai ba. Azizan mani'an, babu yadda za a ƙwace abin da ka ci na yaƙi, ba za a ce an ƙwace ba. Duk inda ka ci da yaƙi ka ci kenan. Amma galibi za ga yaƙunƙunan da ake yi, za ka ji yau wannan ɓangare ya yi nasara da wa'annan, ya ƙwace garuruwa kaza. Kanan sai ka ji wa'insu kuma watanni ko kwanaki kuma wa'ancan ɗin sun zo sun ƙwace garuruwan, sun mayar su kamanda. To Allah ta'ala ba zai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam irin nasarar ba, kuma bayan yemar wannan nasarar kuma a zuwa ƙwace. Yana komawa Makka Irin wannan nasarar, yana komawa Makka sai kuma Yahudawa suka tada ƙayar baya, Bani Ƙuraiza, Bani Nadir. Saboda haka aka je Khaibar, aka kai musu hari, aka ƙwace garin, aka ƙwace dukiyarsu. Masu dukiya ne sosai, aka samu dukiya mai yawa, ganima mai yawa. Amma ce ba wanda za a raba da shi sai wanda ya je wannan Hudaybiya din. Nan munafukai suka zo suke ta wani ƙoƙari akan cewa, munafukai suka zo suna ta ƙoƙari akan cewa wai sai sun zo su ma an raba ganimar da su. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama yake. To wannan ita ce nasara din. Wayan sadaka Allah nasarar azim. Na'am.
هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار، جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم كان ذلك عند الله فوزا عظيما.
Ne ne wannan ba a ji sosai. ذلك عند الله فوزا عظيما. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين. Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya saukar da nutsuwa da kwanciyar hankali fi qulubil mu'minina, cikin wato a zukatan muminai. Saboda mai? Saboda liyazdadu imanan ma'a imani, don su ƙara imani tare da kuma imaninsu na da. Walillahi junudu samawati wal ard, rundunai na sammai da ƙasai sun tabbata na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Wallahu aliman hakima, Allah ta'ala ya kasance aliman, mai yawan sani ne, kuma hakiman, mai hikima ne a dukkan irin abubuwan da yake yi. Ma'ana bai gushe ba, a haka yake a kodayaushe, bai gushe ba, aliman ne hakima, ba wai da ya kasance ba ne, da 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 yanzu da nan gaba haka yake, aliman ne hakima. Wannan saboda a nunawa su munafukai don saboda mumune su sani cewa da ake cewa su zo su yaƙi, ba ana cewa su zo su yaƙi ne don saboda Allah subhanahu wataala shi ba shi da waɗanda za su yi ba ne, sai su kaɗai kawai su ne ya dogara da su wajen yaƙi da abokan gabarsa ba. A'a, wallahi junudu samawati wal ai rundunan sama da ƙasa din nasa ne. Yana da girgizar ƙasa, yana da guguwa, yana da iska, yana da wuta, yana da aman wuta, balkano. Wannan ƙasa rufi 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 ce. Idan kana yin ƙasa, kana yin ƙasa, kana yin, ina jin har yanzu ba a zuwa inda wannan wutar take. Amma waɗansu guran za ga gurin har ya huje ma wutar na yin tartsatsi. Masu karatun geography za su san wannan, za su san kanda yadda abin yake faruwa. A wani yimƙi na ƙasa ba komai illa wuta ce kawai, illa gaushin wuta ne kawai nan in kai ƙasa.
Waɗansu garuruwan, waɗansu guraren a duniya za ka cewa wannan gurin akwai guraren wanda ka ana nuno su, ga mutane ga garinsu, amma can gashi can inda aman wutar yake shekara da shekaru tun da suka tashi a haka abin yake. Za ga wuta tana fitowa ta rami kamar rijiya, kuma tana ta saukowa a duwatsu narkakku jajawur, duka suna ta malalowa. Wani lokacin idan ya yawa har yakan mamaye gari, dole a tashi. Wani shine aman wuta. Kuma akwai abin da ake cewa kamar tsunami, irin abin da ya samu Indonesia a shekarun baya. Za ga cewa akwai ambaliyar ruwa. In Allah ya gada sai ya kashe su da ambaliyar ruwa, in ya gada sai ya kashe da tsunami. Su tsunami shi ba ruwan ba ne, yashi ne kawai, shi zai fito ya riƙa malala kamar ruwa, yana rushe gidajen mutane, yana cinye mutane. To Allah yana da irin waɗannan junud waɗanda zai amfani da su. Namaruzu ai sauro ne ya kashe shi, sauro Allah ya tura masa. Fir'auna ruwa ne ya halakar da shi. Haka abin yake. To saboda haka Allah ta'ala duk yana da waɗannan, amma kuma ya nemi muminai akan su yaƙi da abokan gabarsa, su yaƙi da abokan gabarsu. Saboda mai? Saboda su ƙara yin imani, su ƙara samun lada, su ƙara samun yardar Allah, kuma ya kasance su samu tsira a lahira. Don haka ne kawai shi yaƙi Allah ta'ala ya shar'anta ta ne, ya shar'anta shi kawai saboda amfanin mutane, amfanin masu yi. Kuma har yanzu liyudkilal muminina wal muminati, kuma zai shigar da muminai maza da muminai mata jannatin tajri min tahtiha al-anharu, aljannatai, gonaki wanda a ƙarƙashin su akwai al'anhar, koguna waɗanda muka ambata suke gudana, kogin ruwa, kogin nono, kogin giya, kogin zuma, kogunan zuma, kogunan nono, kogunan ruwa, kogunan abin nan. To duk su ne za su riƙa suke gudana ta ƙarƙashin wannan gonakin. In an ce aljanna ana nufin gona. Gona kwa komai yana ci, duk wani kayan marmari yana cikin gona. Khalidina fiha, kuma za su dawwama ne a ciki. Kuma wayu kaffira anhum sayyi'atihim, kuma ya kankare dukkanin zunubansu. Wa kana zalika inda Allah fawzan azima. A gurin Allah wannan fawzan rabo ne wanda ya kasance aziman, mai girman gaske. Ga dai nutsuwa an samu, ga shiga aljanna, ga kankarewar zunubi. Babu shakka wannan ba ƙaramin alheri ba ne. Za mu ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ga irin darajojin da aka yi mar a farko, su ma muminai ga irin darajojin da aka gaya musu, aka ba su. Za mu ga su kuma munafikai fa. To shine ayoyin gaba da za mu karanta insha Allah. Wa yu'adhibal munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikati zanina billahi zanna saf alaihim da'iratu saf, har zuwa ƙarshen ayar. Duk wannan da har zuwa azizan hakima duk ana nufin na sakamako ne, kuma shi ma irin wanda su kuma munafikai da mushrikai su kuma za su samu. Mun ji wanda Allah ta'ala ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, mun ji wanda Allah ta'ala ya yi wa muminai maza da mata. Abin da yasa a nan Allah ta'ala ya fito da mata, ya shigar da mata da maza aljanna. Duk wani lafazi da ya zo a cikin Alkur'ani da lafazin namiji, duk abin da Allah ya ce ya biye namiji to ya biye mace, ko da bai ambace ta ba. To amma yanzu ana maganar yaƙi ne, sai a ganin cewa ita mace tun da ike an ce ita Ba za ta yaƙinta. Yaƙinta shine wannan zaman gidan da take yi da hidima a gida, shine yaƙinta, da azumi da sauransu. Sai ya ɗauka ita kenan ba ta cikin irin wannan aljannar ta masu yaƙi kenan. To shine Allah ce a'a, zai shigar da muminai maza da muminai. Saboda haka ya fito da sunan mata don su gane su ma fa 'yan aljannan ne, ba wai maza ne kawai 'yan aljanna ba. Ko akwai mun yi maganar ranar ko ƙarfe saura lokacin mu ai ya zo ƙarshe wanda muka ɗiba. Ban sani ba ko Suratul Ahqaf anya bara mun ce wani abu ko akanta, surar da ta gabata wacce take bin suratul Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda ya rubuta ta ta zama a tare da shi, to shikenan zai kasance Allah ta'ala ya kare shi daga dukkan irin cutocin nan da irin cutarwa da cutoci irin na aljanu, tunda muna magana ne akan aljanu, da cutoci irin na mutane a sanda yake yin bacci ko kuma sanda yake ido biyu, da kuma dukkan wani abu mai cutarwa ko ma wanda iri ne a dunkule, ko mai rai ne ko ba mai rai ba, ko mutum ne ko ba mutum ba. Idan kuma mutum rubuta ta yayi sa a ƙarƙashin fulansa ko a ƙarƙashin inda zai kwanta, to shi kuma duk wani abu wanda bai san da zuwansa ba, bai san da shi ba, to duk da sharrin da ya zo, insha Allah sharrinsa ba zai same shi ba. Shi ne duk wani mai tsinke a tsarik, kana bacci ka yaji an buga ƙofa baka san waye ba, kana bacci ka yaji motsi baka san waye ba, kana tafiya ka yaji motsi a baya baka san waye ba. To duk irin wannan babu abin da zaka gani, babu abin da zaka ji ko ya same ka, to sai alheri in dai kana tare da wannan sura ta Al-Ahqaf a tare da kai da izinin Allah. In ka yawaita karanta rabbi auzi'ini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa ana a'mala salihan tarda wa aslih li fi zurriyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. In kana yawan karanta wannan, wata fa'ida ce wato muhimmiyar gaske. Duk mutane hankalin duk ya tafi akan su samu, a samu kuɗi, a ci jarrabawa, a ci zaɓe, a samu mulki, a samu kaza, a samu mata, a sami 'ya'ya. To wannan fa ni'imomi ne fa, a samu lafiya. To amma sai a manta meye kuma zan yi wanda wannan ni'imar idan ta zo ita kuma ta dawwama in ji daɗinta. Akwai ni'imomin da za su zo idan da ba su zo ba, da wannan mutum wato zai zauna lafiya. Wani kuɗi zai samu yana munna ya samu kuɗi, amma a biyo shi kila ko a ƙwace kuɗin ko a yi mara ko ma a kai shi dan kuɗin, inda bai samu ba shi kenan. Wani mulkin zai samu a kan mulkin a halaka shi. Wani lafiyar zai samu, lafiyar ta kasa ta zame masa sharri, ya aikata abubuwan da ya kasance za su halakar da shi. To amma idan kana karanta wannan aya take cikin suratul Ahqafi, to Allah ta'ala zai kare maka wannan ni'imar, ya dawwamar maka da wannan ni'imar. Ita kuma wannan shine kasiyarta. Abin da ya shafi dukiyarka, abin da ya shafi 'ya'yanka, abin da ya shafi iyayenka, abin da ya shafi family ɗinka, abin da ya shafi gidanka, abin da ya shafi gonarka, abin da ya shafi sana'arka. Mutane a wannan lokacin suna fama da irin wannan. Dare ɗaya mutum ya zama mai kuɗi, mai mulki, amma kuma an ma saba shekara ɗaya, biyu, huɗu, sai kuma to ni'imar ce ba wai samun duk abubuwan nan da ake na mulki da Allah ya tabbata cewa ran kaza watan kaza sai ya bayar da wannan mukamin, sai ya bayar da wannan dukiyar, sai ya bayar da wannan sarautar, wannan ni'imar. To amma kai wanda aka baka kuma dabara ta rage wa mai shiga rijiya. In ka gode wa Allah kuma ka roƙe shi da irin wannan irin addu'o'i, dukiyar ta dawwama, ka ji daɗinta. Mu kan mukan sha da can sai aka ce mutum ya zo yana neman buƙata, Sai a yi addu'ar ya samu buƙatar, sai kan wannan buƙatar ta zame mashi, sai kai fatan ma da ina ma bai samu wannan buƙatar ba. To inda za ka karanta rabbi auzi'iniya zuwa musulmi, to insha Allah Allah zai kare maka wannan dukiyar taka, zai kare maka wannan ko me ka samu, insha Allah sai ka samu farin ciki a kansa, ba dai bakin ciki ba. Duba da cewa azumi ya yi nisa, wannan sura ta Fatahi akwai aya wacce take ta ƙarshe wacce na yi bayani, ita ma in mun zo ta akwai bayanai masu yawa a kanta, amma saboda akwai wani abu da ake yi a ran 14 ga wannan wata na Ramadan, to shi na ce to bari in faɗa tun yanzu waɗanda suke a nan, mewa kafin wannan lokacin kila ba a sani ba, ko wasu sai bayan ma 14n ta wuce za su ji wannan bayani. Wannan aya Muhammadun Rasulullah wani zai ma'ahu ashudda al-kufai ruhama bainahum, tunda na ce da ku suratul Fatahi aya ta 29 ce, to kenan aya ta 29 har zuwa ƙarshe. In mutum ya samu wannan gaba ɗaya al'amuransa ya huta da neman wani kuma abu, ko dai don karewa ko don nema. An ce wanda ya rubuta ya sha, amma zai wanke ne da ruwan Zamzam in an samu. In ba a samu yana iya wankewa da ruwa mai tsafta, amma fa a jarraba Zamzam ɗin ba sai in ba a samu ba. To ko da yake ashe wannan da nake faɗa din, wannan surar da muka karanta ita ce suratul Fatih ko? Eh, to ita surar ce gaba ɗaya wannan, wacce ita ce wacce ake rubutawa a sha da ruwan Zamzam, mutum zai kasance wato mai farin jini, kowa ya kasance yana son sa. So daga wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a wannan rayuwa da muke, musamman waɗanda suke so su samu abokai, abokan zama, abokan hulɗa, kuma ka yi mu'amala da mutane da suke ƙaunarka saboda Allah, ba waɗanda kawai suke ƙaunarka saboda wani abu ba. So saboda haka zai kasance duk wanda dai zai jimri daga ko zai daga ido ya kallace ka, to zai ji wato yana son ka saboda Allah, kuma duk abin da ka faɗa za a yadda da shi, kuma kai kuma duk abin da ka ji na magana har yanzu wani fafau ne, wani fahami ne, kai kuma za ka riƙe wannan. To wannan shine muka fara faɗar wannan fa'idarta na surar. Ita ma tana da fa'idoji da yawa, ita kanta suratul Fatahi, wanda duk ya karanta ta kafa uku a farkon watan Ramadana a wannan shekarar ba zai talauci ba da izinin Allah. Wanda duk ya karanta kafa ɗaya kuma a farkon watan Ramadana daren da ya kama shi kuma wannan an gafarta zunubansa wanda ya ɗauka a wannan shekarar. Da akwai irin wannan falalonta suna da yawa. To ita wannan aya da nake fada ta Muhammadun Rasulullah, ita aya ce wacce aka ajiye ta saboda albarka, saboda wadata, saboda samun ƙarfi, saboda samun kuma, idan an ce ƙarfi ana nufin ƙarfin jiki. Akwai ƙarfi irin na maza, akwai kuma ƙarfi na jiki ga baki ɗaya, da kuma kariya. Kai da ma duk dai abin da kake a taƙaice dai duk wani abu da kake buƙata na alhairi. Wanda ya rubuta ranar 14 ga watan Ramadan a wani kyalle na alhariri. Wani alhariri kamar larabci ne, akwai wanda ya san, ban san ko dakta alhariri.
Akan yi amfani da boil. Akan yi amfani da boil.
Yau wato shi kenan boil. To kun ji boil shine, amma wannan ai ba boil ko shine. Kamar yanzu wannan alhariri ne misali, wato abin da ake nufi silk.
Ka rubuta silk da Turanci, sai su yi maka fassara me silk. To silk shine alhariri, dibaj. To shine, to a jikinsa ake yin rubutu. To akwai alhariri, akwai baki, akwai fari, akwai ja, akwai shudi kamar light blue irin wannan. To amma fari ake nema. Wannan za a ga shudi shudi ne ko fari. Kuma sannan ka sa masa muski don saboda ya yi ƙanshi da kafur da ma'ul wardi. To shi sai ka saka a wannan rubutu don ya yi ƙanshi. Kafur abu ne sananne mai kama da doya. Galibi irin waɗannan ana nema a yi nesa da su, amma idan ka je ƙauye, a ƙofar ɗakin kusan kowace matar ƙauye za ka samu akwai kafur ko akwai ɗaɗɗoya, saboda ko wani zai mutu, a maimakon turare da ake sawa, to ai wannan ake sakawa. Akwai gun da nake cewa dama zamanta nake kusan ɗaɗɗoya, kamar idan ta mutu, kamar wato kamar da wani ne yake faɗa haka, wanda yake yi wa budurwarsa so na gaskiya har mutuwa ma, shi bai yadda shi ya mutu ibatta ba, kuma bai yadda ita ta mutu ta bashi ba, sai dai in mutuwa ta zo mu yi ta gaba ɗaya. To dama zamanta nake kusan ɗaɗɗoya, dama zamanta nake tunda ta mutu kawai a nemo ɗaɗɗoya kawai, abin da aka saba ana sawa gawa in mutum in ya mutu don yi ƙanshi. To wannan ita ce kafur. Amma ta ɗaɗɗoya ɗin ta fi kafur ɗin wato tashin ƙanshin, amma dai duk za gan su iri ɗaya ne, ganyen su iri ɗaya ne, baya wuce tsahon wannan abin. Amma za ga kafur wani kuma ya yi girma bishiya babba. To wanda nake faɗa ɗan wannan ƙaramin, to da shi ne za a haɗa a saka wannan rubutu wato ya yi ƙanshi. Sannan sai a ɗinke da fatar, a rufe ta da fatar barewa. Ita ma ana samu, in ba a samu ba ana iya ga fata nan irin ta akuya, sun yi kama da barewa, da barewa da akuya kamar su ɗaya, amma kuma a iya bincika na barewar in an samu, in ba a samu ba sai a yi da na akuya. To shi kenan sai a ɗinke laya sai a ajiye ta, amma ko da shi ya kasance tana tare da mutum dai, sai ya ajiye ta. To a duk lokacin da aka ce wani, wato wannan kamar za a ce wani kemis ne, saidaliya ce, duk wani magani wanda yake a kemis, to ita kuma wannan za ta iya zama a matsayinsa. Abin da ya shafi ciwon ido ne, ciwon kunne ne, ciwon haƙori ne, ciwon ƙirji ne, ciwon ƙafa ne, ciwon hannu ne, duk inda wani ciwo yake, to in dai za a ɗaura a gurin, to shikenan za a ji wannan abin babu, wannan ciwon babu. Da kuma har yanzu duk waɗansu cuce-cuce na yara ko waɗanne iri ne, duk za a iya amfani da wannan. In na sawa ne a jiki kawai a saka, na wani guri ne da aka damu da ya daina ciwo yanzu yanzu sai a saka a gurin. Hakan duk waɗansu matsaloli na mai ciki tun daga farkon cikin har zuwa haihuwa, da samun sauƙin naƙuda, da samun haihuwa cikin sauƙi da rashin wahala, da kuma zamowa a raye da ɗan da ita, to duk za a yi amfani da wannan. Hakanan waɗanda ya kasance shekaru sun yawa har ma ya kasance cewa ba sa iya kusantar iyali saboda rauni, kuma da sun ɗaura wannan za su dawo wato matasa samari insha Allahu. Amfaninta yana da yawa.
Ta wannan aya, kar a manta fa, ta haɗe harafai ga baki ɗaya waɗanda su aka rubuce ƙur'ani. Ita wannan aya kamar zaman ƙur'ani take, kamar talkisi na ƙur'ani gaba ɗaya. An rubuta Alƙur'ani da harafai 28, ita kuma ta ƙunshi waɗannan harafan kamar a ba ja da hawa za haɗaya kala mana sa a fara ƙarasasa shakaza zagasha, da su aka rubuta ƙur'ani. To ita ma wannan aya ta haɗe su. Su biyu ne a cikin ƙur'ani suke da wannan falalar, da ita wannan ayar da kuma aya ta 154 a surar Ali Imran, sun anzala alaikum min ba'al gammi amanatun nu'asan har zuwa alim bi zati sudur. To ita ma wannan ta haɗe wayannan harafai guda 28, su kaɗai ne. A albarkar wannan za a zo kuma mu ga me ake yi a haɗa sun gaba ɗaya har yanzu. Su biyun, da wannan da waccan, idan ka rubuta su kuma kawai, ko ka sha ko ka shafe ji ko wani abu, duk inda komai yake faruwa a jikin mutum, insha Allah Allah ta'ala zai gyara wannan, ko ya warkar da shi, ko ya gusar da shi, ko ya kawo shi. Wannan za mu faɗa da fatan Allah subhanahu ta'ala abin da makaranta daidai ka ba mu ladan, kuma ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu da malamanmu. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wa sallallahu sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbil alamin.